Jama'a, cece ku ta barke a Najeriya tun bayan da jami'an tsaro suka hana Sanata Natasha shiga majalisa a yau. Wannan labarin akwai rashin jituwa a cikinsa, amma kuma ga yadda asalin labarin yake. Kuma da kusan fa a Najeriya, a 'yan kwanakin baya Sanata Godswill Akpabio ya dakatar da Sanata Natasha. Tun bayan wannan dakatarwa ce da Sanata Godswill Akpabio wa Sanata Natasha, nan take ko Sanata Natasha ta kai shi kara a kotu. Aka ɗauki tsawon watanni ana wannan shari'ar, da ƙarshe dai ma 'yan kwanakin nan kotu ta yanke hukunci. Inda kotu ta yanke hukunci kuma ta ba da dama da cewa Sanata Natasha tana da damar ta sake komawa majalisa. In wa'adi ya cika wanda Sanata Godswill Akpabio ya ɗauka yanke mata hukunci. Bayan wannan sabon hukunci ne da kotu ta yanke a 'yan kwanakin nan, nan take ko Sanata Godswill Akpabio bai na tafa shi ba bai yadda da wannan hukuncin ba. Zalika ya kira da cewa fa kotu tana musu kutse akan hukuncin da suka yanke a majalisa. Ya kirarin cewa sai ya yadda zai yi domin ganin cewa Sanata Natasha bata sake dawowa a majalisa ba kamin wa'adi ya cika. A irin wannan rana ce kotu ta bada izini ga Sanata Natasha tana da damar da za ta sake komawa majalisa. Amma kuma ban magana tana komawa majalisa, sai kuma jami'an tsaro suka hana ta shiga majalisa. Kuma da kuke gani a yau ne yadda motocinta suka iso a majalisa, amma kuma aka sa gate aka rufe. Bayan da jami'an tsaro suka hana Sanata Natasha shiga majalisa a yau, nan take ko ta dawo ta bayyana cewa jami'an tsaro sun hana ta shiga majalisa. Inda ta ƙara cewa ta fasa shiga majalisa ne domin yin biyayya ga doka. Amma shi me ra'ayin game da wannan abin da ya faru a majalisa a yau na hana Sanata Natasha shiga majalisa? Mu haɗa a comment section. Allah ya mana jagora.